Tallan Tinubu ya zamo wa Ali Nuhu da Mansura bala'i. Kasuwancin China da Najeriya na shirin rugujewa. A halin yanzu tallata Tinubu fa ya zama wa Ali Nuhu da kuma Mansura Isa bala'i, bayan da 'yan Kannywood suka ce wallahi tallahi ba za su yadda ba, sannan kuma sai sun yi wa Ali Nuhu barra, sannan kuma sai sun masa raddi, sannan kuma sai sun yi bara'a ga Mansura Isa ita ɗin ma. Lalle a halin yanzu abubuwa sun rincaɓe, ganin yadda aka ga Rarara ya fita da fitarsa, ko kuma mu ce Rarara ta ɗaure shi, ganin yadda abubuwa suka lalace wa Rarara, ba a saka shi a cikin jerin mutanen da za su tallata Tinubu ba. A dai cikin list ɗin da aka saki, iya Ali Nuhu da Mansura Isa su ne aka sa a cikin wannan tafiya na tallan Tinubu, wato kamfen kenan. To lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Daga nan kuma wani ɗan kasuwa ya ce kasuwancin China da Najeriya na shirin rugujewa, ganin yadda ake neman kassara 'yan kasuwan Najeriya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku sha kallo.
Wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ɗanɗano daga Kannywood, kuma mun ga list da ya fito na waɗanda za su jagoranci kamfen na mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu. Ko mun ga an sa ɗaya daga cikin, wato Ali Nuhu, sannan aka sa Mansura mataimakiyarsa. To ba Ali Nuhu ba shi da amfani, ai gwanda a barwa Mansura. Yanzu misali, za ka iya bawa, in ka ba Jadda Garko, Jadda Garko zai kira al'umma su amfana. In ka ba Rarara, Rarara zai kira al'umma su amfana. Da dama ga suna, amma Ali ba wanda zai ɗauko ya ba.
Irin Nuhu Abdullahi.
ku ba Nuhu Abdullahi shi ma. Duk ku ba su, amma kujera Ali, wallahi summa tallahi, na rintse muku da Allah. Idan kuna neman tashin hankali, sai kun gama gida da karatu. Aliwa yake taimako, Aluwa yake ja jiki, Aluwa yake ja, yake taimako, yake harkar siyasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka magana ake ta siyasa fa, ba magana ake kawai a zauna gefe wai wannan Ali Nuhu ne, wannan kaza ne, ba ita ce magana. Ana magana wanda yake da halaka da mutane, ana magana wanda zai taimaki mutane, ana magana ne da wanda zai kira wancan, kira wancan, ba maka san zuciya, ba magana wanda ka sani, ba wannan zancen. Saboda haka mu a ajiye shi a gefe.
Gaskiya ne.
Ehe.
Ba magana Ali Nuhu muke yi ba.
In Mansura ce za ta zama head, ta zama head.
Yawwa.
Amma a ɗauko a cikin mutanen da muka lissafa, ko Jadda Garko, ko Rarara, ko Nuhu Abdullahi.
Gaskiya ne.
Ko ma ni ɗin nan ma ne, ni ɗin nan ma ne.
Wallahi ka fa Ali Nuhu dubu wallahi.
Ina dalili? Saboda billahi allazi la ilaha illa huwa, mai girma mataimakin shugaban kasa, da yawa abubuwa da an ka badawa sai dai yayi wasarere. Kawai abubuwa su ta tafiya. Ka taba ji an ce Ali Nuhu ya ce a yi zaɓen shugaban kasa? Ko ka taba ji Ali Nuhu ya ce gashi dan jam'iyyar APC? Sai ya yi selection. Ba daidai ba ne, harka ce ta siyasa. Muna kira ga wannan kwamiti ya gaggauta canja mana Ali Nuhu daga wannan tsarin.
Wallahi ba ma ƙaunar ya zama shine jagoran Wallahi.
Ba ma zai ɗauko mutanen da suka dace ba. Ba zai ɗauko mutanen da suka cancanta ba, ba zai ɗauko mutanen da suka taimaka jam'iyyar ba, ba zai kawo sanadin da jam'iyyar za ta ci zaɓe ba. Idan kuma kun ƙi mu dai mun gaya muku gaskiya wallahi.
Gaskiya ne.
A to.
San bai cancanta ba.
Ba ruwanmu.
Wallahi azim bai cancanta ba. Ali Nuhu kwata-kwata bai cancanta ba. Domin me? Domin shi ba ruwansa da na ƙasa, ba ruwansa da wanda ya cancanta ya jawo na al'umma. Eh, muna da jarumai da yawa a Kannywood wanda duk inda suka je suna jan hankalin al'umma. Kuma a ba wanda zai taimaki na ƙasa da shi. Amma Ali Nuhu fa daga ya ɗau jaka ya tafi can ƙasar, sai ya ɗau jaka ya tafi can ƙasar, bai san me harkar siyasa ba kwata-kwata wallahi.
Lili ɗan kuda kabo. Ga kaba kawai, ga kaba gidaje.
Kwarai kuwa.
To kai yanzu ɗan fim ɗin nan wannan, kai ɗan fim ne ai.
Cikakken ɗan fim kuwa.
Yanzu kai yanzu waye shugaban ka dan Allah?
Ali Nuhu da Mansura Isa su za su bani dawa in rawa ta, in yi girgiza, in yi Eh.
A wayan yanzu za ka hau fulo. Sai Mansura ta ce ga yadda za Ga irin rawa da za ka yi.
Eh mana.
Wai kai ashe duk ashe abin duk borin kunya ne.
A'a, to kuma kai da muka ringa miƙa saƙo, muka ringa miƙa saƙo, aka ansa daga can.
Saƙo ya Jam'iyya ta gamsu da abin da aka faɗa.
To ai tsaya ka ji, da knowledge, da ilimi na addini, da ilimi na boko.
Ka san ɗan guda kana ta faɗa cewar kana da masters akan harkar siyasa.
A'a. Kuma na ce ni wali ne.
A bayan wani ya taka.
Eh.
Ai da ka gaya min haka na ɗauka an ce kai ɗan guda, kai mai ƙauye, kai mai ƙauye.
To To dai na farko, ni na farko ka san.
Na yi primary school a cikin garin Kano. Na yi secondary school a cikin garin Kano. Na yi NCE a cikin garin Kano. Na yi mass communication a cikin garin Kano. Kuma da na tashi sai na tafi na political science continuing education a BUK. Na karanci tsiya, na karanci arziki. Muka zo muka taru. Muka gaya wa jam'iyya gaskiya. Muka ce jam'iyya.
Saboda abin da ya faru, ya ka ji. Na ji Mansura Isa ta ce su za su tsara yadda za a yi a hankulu.
Dodon ma bai magana Dodon bai magana ba.
Ai Aliyu bai magana ba. Sai na ji na hangor Kadawa. Shi ma a DW Hausa.
Shi ma.
Yana cewa ai ga yadda na ce kan uban can.
Ya ce ana tallata ABC a Badway, yanzu za a tallata.
Wai duk wannan abin da ake yi, yanzu Mansura Isa za a jira umarninta. Ka san akwai wata kalmar da ta faɗa.
Tana jin Yarbanci, tana jin Turanci, ta yi karatu ƙoƙari, ba jahila ba ce ita.
Ni na san ta Tudun Wada ta Brigade.
To a kuma da ita
Lokacin tana zuwa makaranta kafin Sani Danja ya
ba yaran Tinubun take ba. Yaran Tinubu ne, ga ilimi.
Gaskiya ka faɗa. Kana ji da?
Eh.
Da ka ji. Kana ji na? Ni akwai wani abu da Mansura Isa ta faɗa jiya. Ya ɗaga min hankali.
Allah.
Kuma iya wannan kaɗai ya isa direban motar ƙauye Ya tabaran kaɗa ma da ka ji.
Mun fa bita.
Kai ka bi ta, ani ba dan fim bane.
A ni na bi dan ubana.
Eh, ko a ƙiga ko a soka.
Allah ya bani da.
Wanda haka ji. Mansura Isa ɗan jarida ya mata tambaya. Ya ce mata, to yanzu kenan zaki koma tsohon gidanki na da? Ta ce inna lillahi, me yake damun ka? Kamar wannan aiki da CBN.
A da ni
In da Ecobank. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kaga duk wannan
Duk girman Ecobank sai ta ɗauki kuɗi ta kai CBN.
Inna
To yau ma'aikacin CBN in ya dawo Eco, to fara layin za ta same
To wani abin da nake bar mamaki. Ashe duk abin duk barazanar banza ne, wani namiji ya gama ce.
Ai magana ni abokin shugaban ƙasa ne, ni dan shugaban ƙasa.
Dadi ka mu.
Mu mun fi kusanci da
Ai kaga jiya da yamma da aka kira na waya aka ce ma ai ga mutumin naka zai zagi oga, zai waye a yaka. Na ce aikin banza, na ce wannan ka bashi, wallahi mun kai ai kaka ai da ya shiga.
Ba dai mun mika takarda a rubuce kuma an ansa ba. Mun yi karatun nan A to Z, mun san yadda ake faɗa, mun san yadda ake alphabet, mun san yadda ake kaza.
Ni yanzu ka gane ko wannan kurin kai ni bila din da ake ana kai ni bila, ina ganin shugaban ƙasa so nake a ƙara kai ni.
Ai shugaban ƙasa.
Jama'a, mu farka, wallahi a farka. In aka tafi a haka nan da shekara 10 ko 20 ko 50 masu zuwa, wallahi kowa sai ya gane cewar Isa ba dan Allah bane ba. Wallahi a farka. Kar kuma ne fassara mun magana ta ya ce ta kin jinin baki ko kuma ya ce mun ta kyamar jinsi. Ba xenophobia, ba afrophobia, ba racism. Yawwa, amma magana ce ta sai mun miƙe. Wannan karin ba ma buƙatar gwamnati. Matasa, ku fito mu kwatan mu kanmu 'yanci. Ina magana ne akan mutanen da muke zuwa mu siyo kaya hannunsa a Cana, amma su biyo mu ƙasanmu su saida mana irin wannan kayan. Bai yiwa in ba ku fahimce ni ba, bara na muku bayani yanda za ku gane. FMK ta je Cana, ta kashe kuɗin jirgi, ta kashe kuɗin hotel, ta yi yawo, ta samo kaya, duk da cewa sauƙin da suka bata bai kai wanda za su ba ɗan uwansu ba. Ta siyo kaya ta zo nan ta kara da irin su El Samad da irin su Mudassar and Brothers. Kwatsam Wishon Hong ta biyo ta, ita ma wai za ta sai da kaya a nan. Kaga ko ai ba hankali a cikin lamarin. In dai har za ku kera kaya mu bi ku mu je mu siyo kaya, to ban ga dalilin da kuma za ku kera ku saida mana dan mu saida ba, kuma kuma ku biyo mu ku yi retailing a cikin ƙasar mu. To mu me za mu yi? Idan kuma ka ce mani waya ce kake saidawa, ka je kayo oda screen, su da suke saida screen ɗin su za su ba ɗan uwansu farashi mai sauƙi, kuma ya biyo kanan wurin kuma ya fika farashi kuma ya fika kasuwa a cikin ƙasar mu. To mu me za mu yi? Kuna kerawa mun ji daɗi, muna ƙaunar ku. Ina magana ne akan 'yan China da 'yan Lebanon da 'yan ma ko iyawa ne ma ke ɗaukan mana kasuwa a Najeriya da Kano. Muna son ku, za mu je mu siyo kayan ku. In mun siyo kayan ku za mu zo mu saida. Wasu ku za su fara cewa a ai za a samu sauƙi, dan abin bai biyo ta kanka bane ba. Idan ka rasa abin yi ko suka kore ka, a lokacin zaka gane tabbas cewar Allah ɗai ne ba uku ba. Tabbas zaka gane wannan, zaka gane cewar ba shi da abokin tarayya. Haba Alhaji, abin ya yawa wallahi, mu tashi ba wannan magana. Duk abin da ma za a yi a yi, an daɗe ba kwamushe ni ba, dama na gaji da duniyar, a zo a ciki da mu. Eh, za a zo ana kallo mutane. To wallahi mu tashi, kar mu ƙara yadda ɗan wata ƙasa ya zo yana retailing a ƙasanmu.
Ba wannan magana. Ba ɗan canan da ya isa ya zo ya buɗe shago wai yana retailing. Ba ɗan canan da ya isa ya zo ya buɗe warehouse wai yana saida ma retailers directly. A mutanen mu su siyo, dama haka Allah ya tsara rayuwai. Ni ba na siyowa daga can, ƙarfi na bai kai ba, amma dai ba zan bari haka ya ci gaba da tafiya ba. Kana kallo an maida duk 'yan kasuwan mu bayi. Je ka Bello Road ka gani, idan suka jayi ke musu subsidy, duk wannan manyan da kake gani da masu hula da masu waye sai sun kaga sun rikice. Je ka Kwari ka gani, duk yawanci bayi ne. Je ka Farm Center ka gani. Ni akwai sanda ogana da ya yaye na a Farm Center, aka zo za a yi zaɓe, gab da za a yi zaɓe, katin zaɓe, ina fa da shago a sama, ni fa ni ma yana zama shop owner, amma a bani na yi zaɓe saboda an san ni yaron wane ne, shi kuma wanan ga inda ya aligning, aka hana ni. Ina cikin shagon Madam Faben na ga wasu 'yan China sun zo, ɗaya daga cikin shine sakatare na ƙungiyar 'yan sai da waya. Ni ana ma rigima ba zan zaɓo shugaba ba, ni ɗan ƙasa. Ha ba alaji, ina nan da zuwa series series. Wannan kawai abin ya zo min ne, ina jin bacci saboda maulidi da muka yi da sauransu, amma zan zo muku da series series na bayanai na hankali na fahimta ba harguwa kamun mu fito bakin titi mu fara korarsu. Sai kun bar ƙasan nan, wannan haka yake.